الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية. به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكل عند جهلي وهيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mika godiya wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, wacce rana ita gobe ita ce muka fara karatu. Gashi har azumin ya ƙare, yanzu muna magana akan yau za mu yi katama idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarda. Abinda muke roƙo da farko shine muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala Allah ya sa ya karɓi ibadun da muka yi gaba ɗaya a cikin wannan wata ɗin. Shauran kuma da ya rage mana, Allah ya sa shi ma mu yi cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya sa muna daga cikin wanda ake ‘yantawa a wannan wata. Muna cikin Suratun Namli, mun kwana akan aya ta 81 ko? Za mu tashi kan aya ta 82 inda muka kwana, shine wa ma anta bihadil umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina wa hum muslimuna. Za mu tashi wa idza waqa alqawlu. Wannan ayar tana nuna mana alamun tashin alkiyama, ma'ana abin da yake cikinta ko kuma abin da ta tattaro. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan aya, bayan duk abin da ya kamata Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi a kan kafiran duniya, musamman mutanen Makka, wanda su ne ƙur'anin yake sauka a gabansu domin a garinsu aka saukar da shi, ko yake sauka a garinsu, ko kuma wanda ma aka saukarwa ɗin ɗan garinsu ne, ɗan ƙabilarsu ne, wasu ma daga cikinsu ɗan uwansu ne. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi dillallashin da zai yi a kan su ba da gaskiya, amma kullum magana su da Annabi Muhammadu shine wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqina. Wai ka ce idan ba mu ba da gaskiya da kai ba azaba za ta shafe mu, to mun ƙi mu ba da gaskiya ɗin, kuma har yanzu azabar shiru, yaushe ne za ta zo? Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce kai su daina gaggawa, ita azabar Ubangiji Subhanahu wata'ala ba a gaggawa a kanta, sai ta zo za su gane a lallai gaggawar da suke yi ba su yi gaggawa ba. Abinda aya take nufi shine wa idza waqa alqawlu alaihim ay haqqal azaba an yunazzala bihim, yayin da azabar da suke nema sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita, ya saukar da ita akan su fi jumlatul kuffari, In aka ce jumlatu kufarihi ne kafaran ko'ina, li'anna Makkata, domin ita Makka ummul qura wa man haulaha, ita ce uwar dukkan wani birni na duniya. Ita Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka ta ita tsakiyar duniya. Allah ya ce idan wannan azabar ta sauka, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitan musu da wata halitta daga nan cikin ƙasa, tukallimuhum, ta ne musu magana. Takallamal mawjidina hina khurujiha, lokacin da wannan halitta za ta fito, za ta zantar, ma'ana za ta yi wa mutane magana, bil arabiyyati, da larabci. Lahum, na gare su, min jumlati kalamiha anna, abinda za ta faɗa daga cikin magana shine annan nasa kufaru Makkata, lallai kafaran Maka, wa gairihim, da waninsu, wa ala qira'atin bi fatahi ko hine hamzata anna kenan, ko an taqaddara alba'a bi anna kenan, ba'da takallumihim, bayan ta musu magana, kanu bi ayatina, su mutanen Makka sun kasantu daga barin ayoyinmu, la yuqinuna, la yu'minuna bil qur'ani, ba sa ba da gaskiya da alqur'ani almushtamalu, wanda shi qur'anin ya tattaro alal ba'athi, ya tattaro labarin tashin alkiyama, wal hisabi, ya tattaro yin sakamako, wal iqabi, ya tattaro yin azaba. Akwai kafirin da sabar saboda rashin yadda da tashin alkiyama, idan ya saka ka aiki kai ya ce ka zo ka karɓi kuɗin, in ya ƙi baka ka sake dawowa, in ka ce to shikenan, yaushe zan sake dawowa? Idan ya ce ma ka dawo rana kaza, he ya ce maka to ko kuma za ka bari he ranar tashin alkiyama, tunda an ce Muhammadun ku ya ce za a taso mu, he in baka. Saboda tsabar bai yadda ba, kawai jin yake abin almara ne. Wa bi khurujiha, fitowarta, yanqadi amr, dukkan wani lamari zai kare, bil amri wan nahyi. In dai wannan dabbar ta fito kuma za ta samu mutane a nan gidan duniya, ita saboda tsabar saurinta, wanda ya gudu ba zai tsere mata ba, wanda kuma yake so ya kama ta ba za ta kamu ba. Haka za ta bi mutane, za ta same su ɗaya bayan ɗaya, kowanne za ta yi masa tambari ne a nan gaban goshinsa, za ta rubuta haza muminun, wannan ma'ana ɗan aljanna ne, haza kafirun, ma'ana wannan ɗan wuta ne. Kuma ba daga ta yi rubutun sai tashin alkiyama ba, la, haka za a ci gaba da harkoki. In harka ce ta kasuwa, haka za ku yi ta da ɗan wuta da ɗan aljanna. Ɗan wuta ka sayar min haka, ɗan aljanna ka ƙara. Wannan yana nan yana zai
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan wannan ranar ta zo, wala yu'minu kafirun kama auha Allah subhanahu wata'ala ila Nuhin, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wahayi ga annabi Nuhu, hine ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Babu wanda za su sake ba da gaskiya daga mutanenka sai iya wanda suka ba da gaskiya yanzu ɗin nan, ba za a samu ƙari ba. To wannan taguwar in ta fito, haka za a kama ciniki tsakankanin ɗan wuta da ɗan aljanna. Rubutu ne za ta yi a goshin kowa, kuma a ci gaba da harkoki, ba daga an yi sai tashin alkiyama. Wazkur, ya ce ka ambata musu idan su sun manta, yauma nahshuru min kulli ummatin faujan, ranar da za mu taso dukkan wata halitta, za mu taso su jama'atun jama'atun, ƙungiya ƙungiya ƙungiya, mimman yukazzibu bi ayatina, da tare da su da waɗanda suka karyata ayoyinmu, wa hum ru'asa'uhum, su ne shugabansu, almatba'una, waɗanda suka yi wa biyayya, wa hum yuza'una ayyajma'una, za a tara su, yuraddu akirihim ila awwalihim, za a haɗa farkonsu da ƙarshensu, summa yusaquna, sannan kuma sai a kora su. Shine inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda hatta idza ja'u.
حتى إذا جاءوا وقال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
An samu hadisi daga mai tsira da amincin Allah, annahu su'ila, an tambaye shi, min aina takharuju hadha dabba, wannan dabba ta ina za ta fita? Faqala, sai ce, min a'azamil masajidi hurmatun ala Allah ta'ala, za ta fito ne a masallacin harami, ya'ani almasjidil haram. A nan wannan dabba ɗin masu aikin haji suna yi, masu yin umara suna yi, haka kuma za ta fito a wannan lokaci ɗin. Ruwiya, an samo ruwaya, annaha takruju salasa kharajatin, za ta yi fitowa uku ne. Takruju bi aqsal Yaman, za ta hudo can ainihin wato nesa da Yaman, summa tumkinu, sannan kuma sai a neme ta a rasa, summa takruju, sannan sai ta sake hudowa badan ɗawiran, bayan zamani mai tsaho, summa tagibu, sannan kuma sai ta sake ɓacewa, sannan kuma sai ta sake fitowa karo na uku. To idan ta yi wannan fitowar karo na uku, to kuma shi kenan, daga wannan ba za ta ɓuya ba, sannan kuma ba za a neme ta a rasa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan ayar shine, hatta idza ja'u, ay makanul hisabi, har yayin da jama'a gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya tara su a farfajiyar tashin kiyama. Ƙala ta'ala lahum, sai Allah ya ce da su, aka zabtum bi ayati, ku ne kuka ƙaryata annabawana, bi ayati ya ani anbiya'i, ku ne kuka ƙaryata annabawana, walam tuhidu min jihati takzibikum ko biha ilman, amma lokacin da kuke ƙaryatawa ɗin ba ku san cewa akwai raƙibu da atidu suna nan suna rubutu ba. Gani kuke duk abin da kuke yi babu wanda yake rubutawa, babu wanda yake yin talbazin, babu wanda yake rikodin. To ranar duk mun sa daga shekara 17 lokacin da kuka balaga har zuwa mutuwar ku, to shi kenan duk abin da kuka yi yana nan, akwai murya, akwai kuma hoto. Ubangiji subhanahu wata'ala, kafiri idan aka nuna masa aikinsa, shi da kanshi zai ce, kai, wannan littafin shi ko na irin littafi ne, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Komai wannan littafin sai an rubuta a ciki, ɗan ƙaramin laifi bai bari ba, balantana kuma babba. Amma fihi idgamun ma al istifhamiyya, ma in ɗin ta tambaya ce, za mausulatun, ma'ana allazi kuntum ta'maluna, ba kwa tunanin cewa abin da kuke aikatawa muna sane, mimma amartukum bihi, daga abin da muka umarce ku kuka ce ba za ku yi ba. To yau kuma gashi nan.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wa waqa alqawlu ay haqqal azaba alaihim, yayin da azaba ta tabbata ta sauka a gare su, bima zalamu ay ashraku billahi, saboda dalilin abin da suka yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala tarayya, ne kafirci. Fahum, su ɗin, la yandiquna izla hujjatun lahum, yayin da azaba za ta sauka a gare su ba su da wani bakin magana domin ba su da wata hujja. Allah ya turo annabawa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya turo su da irin yaren da kuke ji, amma hakan bai sa kun ba da gaskiya ba. Alam yarau, shin ba su gani ba ne? Ma'ana ai sun gani. Anna khalaqna laila, mu ne muka halicci dare, liyaskunu fihi ka gairihim, domin dare Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi dai domin mutane su huta. Allah yana da halittu kusan guda 12,000. A malaman hisabi sun ce guda 6,000 su suna fitowa neman abincinsu ne idan rana ta hudo zuwa faɗawarta, sun gama neman abincinsu. Su kuma 6,000 su kuma sai ta faɗa, su kuma a cikin duhu a nan suke neman abincinsu. Allah ya ce ba kwa ga wannan daren da muka halitta, mun halicce shi ne don ya zame muku hutu, wannan hara mubsiran, rana kuma sai muka sa ta ya busuru fihi, mutum yana gani, li ya tasarrafu fihi, domin ya yi tasarrufi ya kai ya kawo da rana. In gona zai je ba mai masa magana, amma da za a ganka da daddare kana noma, duk garin nan an dinga faɗa kenan.
Wani ɗan bala'i da daddare ma noma yake. Ka ga fa ba Allah ne ya hana noman daren ba, amma wai ba lokacinsa ba ne kawai. Ya ce to mun saka muku dare ne kawai don ku huta. Inna fi zalika la'ayatin ay dalalatin. Allah ya ce wallahi hakan da muka yi akwai dalilai ala qudratihi ta'ala da suke nuna lallai Allah mai iko ne bayan an mutu ya taso da mutane. Da kafiri yana da hankali, da shi da mai ƙin mutuwa duk wani shirme ne wannan kawai. In an yi mutuwa mutum ya ce ba zai bi layin ba, ko ba zai je gidan ba, ko wani ma ya bar garin. Kai to kai da kake bacci, in ka ka za a yi a iya bacci fa kawai dai ka ji an ce ma man rabbuka, tunda baka isa ka ce ka san lokacin da kai bacci ba. To kamata a ce tunda kana tsoron mutuwa baka son ta kawai ya zamanto baka bacci. To dole sai ka gyangyaɗa. To in za ka gyangyaɗa, a wannan gyangyaɗawa sai dai ka ji Munkarin da Nakiru suna man rabbuka wa man nabiyuka kawai. Tsoron mutuwa ba shi ba ne abin da ake fara so a samu wajen mutum, ya fara yin aiki kyakkyawa tukunna. In ya so in zai ji tsoron mutuwa ma daga baya sai ya ji tsoronta. Allah ya ce a cikin wannan akwai ƙudurori da muke nuna wa mutane don su gane cewa kafirai mu masu iko ne, bayan sun mutu za mu tashe su. Gawa liƙaumin yu'minuna, ga mutane wanda suke ba da gaskiya. Khussu dhikri, sai aka keɓanci muminai da ambato, li'intifa'ihim biha ko, domin su ne suke amfanuwa da wa'azi fil imani, cikin ba da gaskiya, bikilafil kafirina, saɓanin kafirai, su idan an musu wa'azi ma baya musu amfanin komai. Shine wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allah ya ce wa yau mai rana ce ka tuna musu ita, yunfaku fi suri alƙarnu annafakatu al'ula min Israfil, ranar da za mu sa mala'ika Israfilu ya yi busa a cikin wannan ƙaho wanda yake riƙe da shi. Ya sa ƙahon a bakinsa, ba ƙaho ne irin na 'yan farauta ba, la, murɗi murɗi da yake jikin ƙahon ma duk guda ɗaya murɗi ɗaya ya fi girman duniya. Kuma ya saka shi a bakinsa, kuma ya ɗaga kansa ya kalli ƙudurar Ubangiji, kawai jira yake a ce kawai ya hura. Iya adadin abin da yake da rai a nan gidan duniya, to akwai ƙofa a jikin wannan ƙahon wanda ta wannan ran ce, ko da ran kiyashi ne. Daga an ɗauki ran, to shi kenan wannan ƙofar kuma zai zamanto an toshe ta. To shi Israfilu ya san mai wannan ƙofar, yanzu aikin da aka sa shi ko ya yi mai kyau ko bai ba dai ya riga ya gama. To idan an ce wannan busa ɗin, in ya yi busa ta farko, fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk abin da yake cikin halittun sammai da ƙasai, kaful kauful uzma, za su ji tsoro, tsoro mai girma, almufri ilal mauti, wanda ta dalilin wannan tsoron ne gaba ɗaya halittar da suke sammai da ƙasai duk za su mutu. Amma sai Allah ya togo ya ce illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so a wannan busar ba za su mutu ba, shine ka Jibrilu wa Mika'ilu wa Israfilu wa malakal mauti. Waɗannan su a wannan lokacin suna nan da ransu ba su mutu ba. Amma fa su ma ɗaya bayan ɗaya kuma Allah duk ba zai basu ba. Daga ƙarshe shi ma mai karɓar rawukan kuma haka Allah zai ce da shi, to yanzu a cikin bayinmu kaf menene ya rage? Zai duba gabashin duniya, yammacinta, kudu, arewa, sama, ƙasa, ya gaba komai, komai ya mutu. Zai ce Allah, yanzu abin da ya rage sai ɗan ƙaramin bawanka, ɗan rarraunan nan wanda hi ba komai ba ne, shi wane ne, shi wa shi ne malakal mautin ci a hab. Allah zai ce baka ji abin da muka faɗa ba ne, kullu nafsin za'iqatul mauti. Ai mun ce kowa he ya mutu, dan haka mut magana kenan, shi ma mutuwa zai yi. Tunda Allah ya ce kowa sai ya ɗanɗana ta, to babu wanda za a ce ba zai ɗanɗana ta ba. Wani Ibnu Abbas, ɗan Abbas ya ce humu shuhada, Na daga cikin waɗanda ba za su mutu ba shahidai, izuhum ahya'un inda rabbihim, domin su rayayyu ne a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ubangijinsu yana azurta su daga abin da ya so ya azurta su da shi na gidan aljanna. Wa kullun atuhu dakirin ko wa kullun atuhu ko atauhu do wa kullun atauhu, dukkan wata halatta da ka sani, bisigatil fi'ili wa ismul fa'ili, ta zo wa Ubangiji dakirina aisa girina. Kowace halitta ta zo wa Allah a kaskance, ita ba komai bace. Wata abiri fil itiyani bil mari li tahaqquqi wuqu'ihi, abinda yasa Allah ya ce a tau ta ma riga ta zo, fi'ili mari ne, saboda abin la mahalatan mai afkuwa ne a wajen Allah, an ma riga an yi abin kawai.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون.
Ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wannan aikin, bayan fa kowa ya riga ya mutu, wasu malaman sun ce za a yi kwana 40, wasu kuma sun ce shekara 40. To a nan ne kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wani ruwa na kwana 40 ɗin, zai yi shi yadda ka san maniyi. To idan kwana 40 ne, in ma shekara 40 ne, duk ɗigon maniyin nan inda ya sauka to mutum ne a gurin. Haka kuma wannan sinadarin nasa zai sake komawa ya haɗe kamar yadda yake, sai dai fa'izahum kiyamun yanzu. Daga wannan ɗigon manin ya ɗisa. Yanzu akwai mutanen da da za a ce yanzu za a yi tashin alƙiyama a bar mutanen da suke da rai a yanzu su ba su mutu ba, da ka yi mamakin mutanen da za su fito daga jikin katangar gidanka. Wasu an yi su shekaru dubbai da suka wuce, lokacin Tsanyawan ma ba a kafa ta ba. An yi su, sun yi shagalinsu, sun yi komai, in bayan Allah ne na kirki har gurin ya zo ya dama daji har aka zo aka yi Tsanyawa. Akwai Sayyidina Khadir, wanda malamai sun ce yana nan yana yawo. An tambaye shi daga cikin abubuwa na mamaki da ya gani na Allah, ya ce ya ga abubuwan mamaki na Allah da yawa, amma abin da ya bashi mamaki ya sake bashi mamaki, akwai wani birni da ya je, birni ne ya samu kamar Kano. Ya ce bayan shekara 500 da ya je birnin bai sake koma ba sai bayan shekara 500. Ya ce da ya je sai ya tarar da gurin gaba ɗaya dokar daji ne, dabbobi ne kawai suke kiwo. Shine sai yake tambayan makiyayan, ya ce wai nan gurin da ba gari ba ne, birni kaza? Suka ce wallahi mu iyaye da kakanni ma ba mu taɓa jin wannan labarin ba. Bayan shekara 500 sannan ya sake komawa, sai ya je ya tarar da wannan dajin gaba ɗaya ya zama kwari, ruwa ne kawai, masu su ne suke ta kama kifi. Ya tambaye su, da nan gurin ba tudu ba ne, mutane suna kiwo kaza kaza, ba ruwa ba ne? Suka ce wallahi iyaye da kakanni ma ba su taɓa jin wannan magana ba, dama abin da suka taso iyayensu da kakanni nan gurin kamun kifi ake yi kawai. Ya ce bai sake komawa ba sai bayan shekara 500, sai ya je tarar da kuma wannan birnin Allah ya sake mai da shi birninsa. Ya sake tambaya, nan gurin da ba shi bane inda ake kamun ruwa kaza da kaza? Mutanen birnin suka ce wallahi iyaye da kakanni ba mu taɓa jin wannan labarin ba. Ya ce wannan yana daga cikin abin da ya bani mamaki daga cikin ƙudurori na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma yana nan yana yawo. Don haka ta yiwu nan ɗin an yi wasu mutane ma shekaru barkatai, saboda duk mutumin da ya zamanto ya zama ƙasa, to akwai wata ƙwayar halitta da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yin tabbata kai ƙwayar dawa ba, ƙashi ne a nan jikin mutum na bayansa. Wannan ko mutum ya rufe shi, wannan ƙashin baya komai. Ko za a banka wa gurin wuta, wannan ƙashin ba abin da zai same shi. Kuma in za ka sa rariya ka rere ko ba za ka gan shi ba. To shi wannan ɗigon manin yana samun wannan, to shi kenan kuma yanzu mai wannan asalin ƙashin Kawai shine zai tashi, shine zai tashi ya zama mutum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mai da shi yanda yake. To tun da shi nasara yana bincike akan lamarin Allah sannan sai ya kwaikwaya, to daga nan ya gano cewa to tunda Allah ya bar wannan ƙashin, ko me za a yi shi ba zai lalace ba, kawai yana nan. To daga nan ya gano cewa ya zai yi ya yi wata na'ura wacce aka makala ta a jirgin sama, ko da hatsari ya faru jirgin ya ƙone, in dai an samu wannan na'urar, ita wuta ba ta cinta, za ta faɗi duk labarin da ya faru. Ita ba ruwanta da wuta, tunda wannan ƙashin na Ubangiji subhanahu wata'ala ba ruwan shi da kome kai, shi yana nan a gurinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to mu masu iko ne fa akan irin waɗannan abubuwan da muke baku labari. Ba abin mamaki ba ne kowace halitta za ta zo wa Ubangiji sagiri na kaskantattu. Ya ce watar aljibala, a wannan ranar za ka ga manya-manyan duwatsu na duniya, waƙatin nafakati, lokacin da mala'ika Israfilu zai busa, ta sabuha ai ta zunnuha, kana zaton wannan dutsen saboda girmansa, jamidatan ai waƙifatan makanaha, ganinta za ka dinga yi kamar a tsaye take a gurinta saboda girmanta. Ina wahiyar tamurru marar sahab, wallahi yanda ka san gajimare kuma haka take gudu. Almaduru izara da baduhur rihu, kamar ainihin wato ruwa ne ko kuma iska ce ta zo wacce za a yi ruwa, ko kuma ga hadari ya taso ga kuma iska, tasiru sirhawu, tana tafiya tare da shi, hatta ta alal ardi, hatta fada a nan bayan ƙasa, fatastawi biha mabathuthatan ko summa tasiru. Wannan dukkan wani gajimare da ka sani, haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai faɗo da shi ƙasa, zai kuma narkar da shi kamar yadda zai narkar da dutsen nan. Haka za ka ga dutse yana gudu yadda ka san auduga, shine kal'ihnil manfush ko zai kuma tafi haba'an mansura ko kamar ƙura a bar watsarwa. Sun Allahi lazi masdarun mu'akkadun ko limar munil jumlatin qablahu urifa ila fa'ilihi ba'da hazafi amilihi, ay sana Allahu zalika san'an. Wannan aiki ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, aiki allazi atqana kulla shay'in, wanda ya kyautata komai. Shi Allah gwani ne, ba a cin sa gyara. Innahu, ko bature bai taɓa yin mota ba ka ce da ma nan gurin kaza yi, kawai sai dai ka ce kawai ta yi, Allah ya baka halin ya kawai, shi ma baka iya cin gyaran shi. Innahu, shi Allah, khabirun ya'ani alimu, masani ne bima taf'aluna, da abin da antum ku kuke aikatawa, shine bilya'i alga'ibuna ko wata'u alhadiruna almukhadibuna ko ai a ada'uhu, shine makiyansa, minal ma'siyati, daga sabo, wa awliya'uhu, da kuma masoyan Allah makusanta, mina da'ati, daga bauta ga Allah. Allah ya san abin da kowa yake aikatawa. Fayujazi kullum bi amalihi ko zai saka wa kowa da aikinsa.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يوم آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce ka ambata musu yanda labarin tashin alkiyama yake. Man ja'a bil hasanati, wanda ya je da hasana guda ɗaya, ma'ana wanda ya je gaban Allah da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, to falahu khairu sawabin minha bi sababiha, za a bashi linkin balinkin ladan abin da ya faɗa. Ya faɗi la ilaha illallah sau ɗaya, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa alkawarin zai bashi lada linki linkin abin da ya faɗa. Kalmar la ilaha illallah guda ɗaya ita ce take rusa kafirci na shekara 100. Duk wanda zai shiga musulunci ba ca ake ka faɗi la ilaha illallah kuma ka sake faɗa ba, sau ɗaya tak. In cikin masallacin nan ne za su musulunta, Idan malam ya lakkana kalmar shahada ɗin su ɗaya suka ba shi kenan, ba sai kowa ya yi tashi ba. Duk abin da mutum ya aikata a shekara 100 ɗin nan, to gaba ɗaya wannan la ilaha illallahu ta rusa shi. To idan mutum kafiri ne, yana da mata kafira, sun yi aure a kafirci, kuma a inda suka yi auren sai da aka sha giya, sai da aka yi zina, sai da aka yi caca, kuma aka ba da sadaki da alade aka ɗaura auren. Sai kuma ya zo sun yi shekara 10 ko 20, sai kuma Allah ya azurta shi da hi da matar da shiga musulunci. Sai suka zo gaba ɗayansu aka laƙana musu kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suka faɗi wannan kalma ɗin, to shi kenan sabata ala nikahihima, wancan auren nasu ba an canja ba. Faɗin la ilaha illallahu to ya mai da wannan aladan akuya. Eh mana, ai ta halitta ya akuya sadaki da akuya ko? To la ilaha illallah ta mai da alade ɗin akuya. Wannan giyar da suka sha, sun sha lemo fenta ne. La ilaha illallah ta juya shi. Ba iya yafe musu kawai ba fa Allah zai yi, Allah cayi ina a hema la ilaha illallahun da suka faɗa a hema ba ita muka fi so ba kenan. Tunda ku Allah ya fi son la ilaha illallahu, ya ce to bayan an yafe musu, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin, duk alhakin kuma narka shi za a iya zama lada. In ba Allah ba wa zai wannan? Faɗin la ilaha illallahu ba ƙaramin abu ba ne. E, kar mutum ya dinga sakiya, ko sau 100 ne a kullum ka dinga faɗi, saboda manzon Allah ya ce jaddidu imanakum bi la ilaha illallah, ku dinga tajdidin imanin ku da faɗin la ilaha illallah. To shine Allah yake cewa wanda ya je da wannan kalmar yawmal qiyamati falahu khairu sawabin minha, za a bashi linkin linkin lada na abin da ya faɗa. Walaysa bitafdili idh la fi'lun khairun minha wa fi ayatin ukra ashru amsalha. Ko Ubangiji subhanahu wata'ala ba wai abin da ya fi la ilaha illallah zai kawo masa shine falahu khairun minha ba. Ladan za a lillinka masa kawai. Wahum, su kuma allazina ja'u biha, wanda suka zo da ita, min faza'in, suna cikin firgici, yawma izin, a wannan ranar, su ne aminuna, su kuma wanda suka zo da la ilaha illallah suna cikin aminci, suna cikin ƙarƙashin inuwa al'arshi, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji. Ko su kuma kafirai Allah zai ce musu to ga inuwa can, amma kuma ga ta can rassa uku ne da ita ko zillin zi thalathi shu'ab la zalilin wala yughni min al-lahab. Su kuma kafirai kenan ko. Wa man ja'a bi sayyi'ati, wanda kuma ya je da shirka, shine bi amma ta alal shirk, ya mutu yana kafirci, fakubbat wujuhuhum fin nari bi an wallaitaha, za a juyar da fuskarsa cikin wuta. Ba wai iya fuskar za a sa ba. Abinda ya sa Allah ya ambaci fuska, li'annaha ashrafal a'ra'i, ita ce mafi tsada a gaban mutum. Fuska ta fi ko ina tsada. Ai za ka ga ita ake kaiwa ma wajen ƙarshen ƙasƙantar da bawa a wajen Allah, shine ita yake kaiwa ƙasa. Wa zakarat a wujuhu ko sai aka ambaci fuska, li'annaha kaji ko li'annaha mawri ashar, domin ita ce gurin ɗaukaka minal hawasil kams, daga guraren motsi guda biyar na mutum. Hawasil kams, akwai abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a fuska, shine kamar gani, alhawasu ne. Akwai asham, shinshinawa, alhawasu ne. Akwai addan, ɗanɗanawa, alhawasu ne. Akwai allams, taɓawa, alhawasu ne. Waɗannan su ne ake kira hawasul khams. Akwai assam, ji. Waɗannan su ne abinda ake kira hawasul khams, motsi guda biyar. Duk inda mutum yake tafiya ba cocila, sai ya ji raƙaƙa raƙaƙa, to kuma za ka ji kunne yake saurarawa, ya ji motsin na meye.
In kuma abu ne ya gani, to fa ba haka zai ba, kuma ido zai aika. In kuma wani hayaƙi ya gani, to kuma hanci yake shinshinawa, shi yake turawa ya ji wani iri ne shi wannan abun nan ɗin. In kuma mutum ya zo kwanciya, ga ɗakin da duhu, ga ba cocila, kuma yana so ya kwanta, in yi haka ya nemi mayafinsa, to wani sinadari ne Allah kuma ya sa a tafin hannun kowa. Kana yin haka, in ka taɓa bayan kuliya kawai za ka yi haka, hannu zai gaya ma wannan ba mayafinka ba ne. To daga nan kuma nemo cocila za ka yi. Wannan Allah ya sa wa kowa a jikin hannunsa. In na maciji ne ma ka taɓa, in na ko menene, hannu zai gaya ma wannan fa ba irin abin da kake nema ba ne. Shine alhawasul khams, abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake sa wa kowane ɗan adam wanda yake bambance abubuwa da shi. Fayyughayyiruha, sai ya canja ta, min babi aula, ko daga ainihin wato ƙofar da tafi. Wa yuqalu lahum tawbihan, sai a faɗa musu dan yin Allah wadai da su, hal ma tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba abin da za mu sakanka muku sai face abin da kuka aikata mina shirki na tarayya da kuka yi mana a duniya, wal ma'asi, da kuma saban Allah. Qul lahum ya Muhammad.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce manzo alaihi salatu wassalamu ka gaya musu, inna ma umirtu, ni abin da aka yi min umarni da shi shine an a'abu da rabba hadhihil baldati allati harramaha, in yi wa ubangijin da ya kaddara wannan garin na Maka ya zamanto harami, wanda duk wanda ya riga ya shiga to ya tsira. Ko mutum ya kashe maka ɗa, ko ya kashe maka mata, ko ya kashe maka uba, kuka haɗu da shi a harami, haramun ne ko harara. Harami ne. Allah ya ce ja'alnahu haraman, mun saka shi harami ne, duk wanda ya je nan ya tsira. Allah idan ya magana baya canja ta. Haka kuma abin yake. Abarahata da ya ce zai je ya rushe Ka'aba, ya taho da rundunarsa, ya hawo giwa. Giwar tana zuwa da ta ka an tunkari ɗakin Allah, ba ta taɓa masa gardama ba, amma ta ƙi. Ta buga, ya buga, ya buga, kawai ta ƙi, ta ce ita ba za ta tafi ba, saboda ita tana ganin abin da take gani. Wasu malaman sun ce daga ƙarshe ma da ta masa magana, ta ce kai kana cewa in tafi, su ko mala'iku sun tsare, ya zan in tafi? Kawai ya sauka a fusace, ya batta, ya ce hi ya tafi. Haka suka doshi ɗakin Allah ɗin. Su kuma su Abdulmuɗallib suka ce to wannan mai ɗakin, wannan ɗakin da ka gani da mehi, in ya so ya baka ka ruhe, in ya so kuma ya hana ka. Yawa mu ma ba namu ba ne, da haka idan kana ga kafi ƙarfinmu, to ɗakin da mai shi. Haka kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa aka ɗauko duwatsu, adadin rundunar tashi da shi, adadin da mala'iku suka ɗauko duwatsu na wutar jahannama. Amma da mutum ɗaya ya fake a cikin haramin, ba a jefa masa wannan ba. Haka aka ƙyale hihe da ya gaji dan kan ya fito. Ai tun da Allah ya ce gurin harami ne, to ko hi ka taɓa ma kawai ya riga ya sa doka, kawai ba zai karya ba. Sai da aka bar shi ya fito ya bar gurin yana ta waige-waige ba komai tukunna. Yawa sannan kuma mala'ikan ya zo ya sako masa wannan. To shine za ka ji akwai wani guri da ake cewa idan an je ana yin gudu-gudu a wuce gurin. Waɗanda suka je aikin hajji sun san gurin ko? To shi wannan gurin ai shi ne gurin da aka saukar da wannan azabar. Ai a nan aka jajjefe su. Shi ne dalilin da yasa ake wannan gudu-gudu ɗin ya zamanto an wuce wannan gurin. Allah ya kai mu mu je mu yi gudu-gudu, mu daina ba da labarin. Yawwa, mu ba da labarin da kyau. Hausawa sun ce gani ya kori ji ko? Haraman harami ne, la yasfiku fiha dammu insanin, a ciki ba a zubar da jinin mutum. Wala yazlimu fiha ahadun, ba a zaluntar kowa a ciki. Shi sa ba ƙaramin haɗari ba ne kaga mutum ya tashi daga nan Wai kuma ya je Saudiya gaba ɗayanta ma wannan garin ka dinga saɓon Allah, alhakin shi ba irin na shauran garuruwa ba ne. Ta ina kai niyyar saɓon Allah ma a nan gurin, wallahi alhakin ba kaɗan ba ne. Balantana kuma ka aikata. Yanda in kai sallah guda biyar a harami, in ka ji irin shekarun da za ka yi nan kana sallah kan ka kamo mai sallar wani a can, abin he baka mamaki. To haka ma kuma idan ka saɓa Allah, Allah ya ce duk mutumin da ya niyya, wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqu, ka yi nufin ma saɓan Allah, Allah ya ce he mun ɗanɗana wa mutum azaba. To ina kuma da aikatawa? Amma in anan kake dan kayi niyyar saɓan Allah, in baka aikata ba ma har tukuici za a baka, sai an baka lada guda. In ka aikata kuma sai bayan awa 3 sannan za a rubuta alhaki ɗaya, shi ma he bayan awa 3 idan baka yi istighfari ba. Wala yusadu saiduha, ko naman da suke wannan haramin ma ba a farautar su, kai ba ma naman ba, wala yaktala kala'uha, ciyawar ciki ma ba a yanka. Wazalika minan ni'am, wannan yana daga cikin ni'ima ala quraishin, akan quraishawa, ahluha, su ne ahalin harami, fi rafa'illahi a an baladihim azab, na inda Ubangiji ya ɗaukake wa garinsu azaba, wal fitani sha'i'ati, da duk wata fitina da zaka ji ana yi a duniya, to amma banda Saudiya. Fi jami'i biladil arabi, a taron garuruwa na Larabawa. Duk in ka je irin su Yaman ɗin nan, malam, manya-manyan mutane fa duk an yi su a can da wasu annabawa da sabai, amma ka ga yadda Yaman ta zamanto yanzu, ta zamanto filin daga. Walahu kulli shay, komai na Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Ai khaliquhu wa malikuhu, shine ya halicci abin kuma shine mamallakinsa. Wa umirtu, annabi ya ce an mun umarni an akuna minal muslimina lillahi bi tauhidihi, in zamanto dama shine shugabanmu.